Malam, an haifa min jariri bayan ƙarfe 1 na daren Alhamis. To, ran Alhamis zan sa masa suna ko ran Juma'a? Shi wato dare, abubuwa guda uku ne suke shigowa cikin dare. Akwai dare a lissafin Turawa, shine 12 da sakan 1 ma an shiga gobe. Daga nan sai ga ya juya daga PM ya koma AM. To da haka kaga in ka bi kalandar Bature, to kaga 12 da sakan 1 ma ɗanka an haife shi ne washe gari. Sannan akwai dare kuma da ma'anar sai alfijir ya keto, gari ya waye. Akwai dare, akwai rana. To dare, wannan daren da muke ciki ai na gobe ne. So da dare ne yake tafiya tare da rana. Wannan daren na gobe ne. Amma kuma a rana, in an tashi lissafin rana, ba a lissafin rana sai alfijir ya keto. Shi sa za ka ga cewa in aka haifa maka ɗa yau, kamar yau ran Juma'a ne da daddare, kuma daren na Asabar ne, sai ka ce an haifa min ɗa ranar Juma'a da daddare, an haife shi a daren Asabar. Amma ba za ka ce a ranar Asabar ba, sai ka ce a daren Asabar. To shi kuma dare a suna ba a lissafi da shi, da ranaku ake lissafi. Tunda da rana ake lissafi, ka kenan sai gari ya waye sannan zaka ce rana yau aka haife shi. Rana, da rana ake amfani, ba da lailu ba. So da haka sai wannan ranar ta zagayo sannan ya cika kwana 7. Ba dare ake amfani da shi a haihuwa ba, da rana. Sai an ce an haife shi daren Alhamis, daren Asabar. Daren Asabar, to yaushe za a yi masa suna kenan? Kaga sai rana Asabar, tun da rana ake amfani ta. Sai alfijir ya keto sannan kuma rana ta yi. To da rana ake lissafi a wannan.